Salim namu ne. Duk wanda ka ji yana wannan magana, waye yake magana? Ai in ka ji ana wannan magana, ɗan hassada ne, wato shine Garzali Obasanjo. Garzali, ina so in sanar da kai cewa in Allah ya baka abu to ya baka, in Allah bai baka ba bai baka ba. Wannan hassadar da ka fara fitowa da ita ga jagoranmu Salim Hashim ba inda za ta kai ka.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da Sadiq Bello Sani, wanda aka fi sani da Sadiq Ɗan Alhaji.
Ɗan Alhaji, me ke tafe da kai wannan fili namu a yau?
Eh, ka san ni in dai ka ganni to harka ce ta jama'a ta kawo ni, harka ce ta yaba wannan gwamnati da wannan tsari namu na Kwankwasiyya.
Tsarin da ake gani a wasu ɓangarori ana ta wakaci tashi yana nema ya tangal-tangal.
A wannan tsarin ai duk wanda ka ji yana sukarsa to wannan ɗan adawa ne ko kuma mu kira shi ɗan hassada, saboda ko babu komai daga hawan mu zuwa yanzu za ka ga irin ci gaba da ilimi ya samu, ci gaba da harkar lafiya ta samu. Yanzu ga harkar nan ta raya birane, ka je ka ga yadda ake gyara tituna, ake sa musu wuta da rana da daddare, komai za ka yi yawon ka Kano lafiya ƙalau, babu maganar wani masu ƙwacen waya ko kuma makamancin haka.
Maganar da ake irin waɗannan ayyuka kamata a ce sun fara daga lunguna ko kuma in ce cikin unguwannin al'umma kai tsaye, ba irin kan manyan tituna ba.
A'a, to ai lunguna mun ma gama da su. Na baka assignment ka je.
Yanzu Akwai haske a lungun ku kenan.
Duk sosai, ƙwarai da gaske. A nan ma da ka tuna min nake ƙara gode wa Allah kuma nake gode wa Sagir Ƙoƙi. Ka je ka ga yadda yake sa fitilu ko'ina da lungu da saƙo. Gwamna ya riƙe nan, shi ma ya riƙe nan, ayyuka ake zubawa ta ko'ina. Wa'annan mutanen wanda ba sa ƙaunar jihar Kano, ba sa ƙaunar ci gaban jihar Kano, suna nan suna baƙin ciki da wannan ci gaba da yake zuwa al'ummar jihar Kano.
Wai gani suke yadda kuka yi ta ɓaɓatun cewar za ku yi abin da al'umma za su ji daɗi, ayyuka za ku fara tun daga ƙasa, sai aka ga kun fara daga gadoji. Nan magana kuma ilimi har yanzu duk da dokar ta ɓaci da kuka sanya a fannin, har yanzu ba a ga abin da aka samu na ci gaba ba.
Jiya kai ba ɗan jarida ba ne? Jiya ba ga me gwamna ya yi ba?
Me yayi?
Ya ƙaddamar da rabon littattafai da kayan aiki na wanda za a koya wa yara 'yan primary school da 'yan secondary school. Ka je ka ga irin yadda yake jajircewa wajen wasu a renovating ɗinsu, wasu kuma a sake new block block. Ko ni shaida ne, ba ɗaya ba ba biyu ba, na gani kuma na shaida, na je na gani da idona wa'anda aka je aka yi musu ƙauye da birni, babu inda ba a shiga an yi wannan aikin ba.
Wai magana da ake cewa suke idan ma an ga ya ƙaddamar an yi rabon a makaranta, ba a ganin irin wannan ɗaliban da su kwana-kwanan nan aka raba kujerun zaman ɗalibai, ba a gansu ba har yanzu a ajujuwa wai.
Kai baka je ka gani ba?
In ka gani ai ga ka ga masu kallon mu.
Yawwa, to mai sauraro, duk inda kake ka je ka binkita a local government ɗinka ko a ward ɗinka, ka je ka gani inda ba a sa ba, sai ka zo ka yi wannan maganar da kake yi. Amma ba inda ba mu yi aiki sosai, ƙwarai da gaske.
Kai mazaɓarka an sa kujerun nan
Akwai ma ba iya ni na fice kujeru ma, har block an mun, kuma an ɗaɗɗaye wasu inda suka lalace an gyaggyara su.
Kwana-kwanan nan fa ake cewa malaman ma da kuka yi alƙawari za ku dawo da su wanda kuka sallama na baya, har yanzu shiru ake ji.
Wannan ana kan aiki, ana kan aiki, kuma insha Allahu da yardar Allah komai zai zo ya daidaita. Sannan akwai wani saƙo da nake so na isar, saboda ko babu komai mun gode wa Allah kuma muna gode wa jagororinmu na Kwankwasiyya, musamman Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabir Yusuf da Injiniya Sagir Ƙoƙi daga kansa har ƙasa, da ya gwangwaje mu da haziki fasihi Salim Hashim a matsayin ciyaman na ƙaramar hukumar birni. Wannan abu ya faranta min rai, wannan abu ya mun daɗi, saboda an ajiye ƙwarya a gurbinta.
Wai Salim ɗin da aka ji wasu daga cikin ku na cewar ba naku ba ne ba, kawai kawo shi aka yi.
Salim namu ne, Salim namu ne. Duk wanda ka ji yana wannan magana, waye yake magana? Ai in ka ji ana wannan magana, ɗan hassada ne, wato shine Garzali Obasanjo. Garzali, ina so in sanar da kai cewa in Allah ya baka abu to ya baka, in Allah bai baka ba bai baka ba. Wannan hassadar da ka fara fitowa da ita ga jagoranmu Salim Hashim ba inda za ta kai ka, saboda me?
Allah ne ya zaɓe shi.
Amma shi fa cewa ya ba dan kansa yake ba, so yake a yi wa ƙaramar hukumar adalci da kuma sauran al'ummarsa.
Dan kansa yake mana. Ka je ka duba fastar da ya ba fitowa ya takara ba, kuma Allah bai bashi ba. Yau na Madina, kai ɗin nan da kake cikin gidan nan, akwai wa'anda ka zo ka tarar da su a wannan matsayin, kuma ka zo yanzu ka wuce su. Sai a ce kai dan me yasa? Ai cika-cikan hassada dama haka suke. Ni Allah bai bani ba, ya ba wani, wai saboda me zai bashi?
Ai cewa
Kira yake fa wai yaro. Yanzu kai ka kalli Salim ka ce masa yaro?
Irin gwagwarmayar da suka yi a Kwankwasiyya, ya ce ko farcensa bai kama ba, in so samu ne ina laifin a ba wai sanata.
Gwagwarmaya, ka kai mahaifinka ya ɗauki tsugunna ya haife ka, kuma sai Allah ya ɗaukaka shi sama da kai, sai ka ce dan me yasa? Ai haka daman sunnar rayuwa take. Wani yana nan yana ƙasa, sai Allah ya zo ya ɗaga shi ya ɗaukaka shi sama da kai, sai ka yi haƙuri. Kuma mun gode wa Allah da Allah ya fara bayyana mana irin ku.
Yanzu kai kana ganin Abin da aka yi a ƙaramar hukumar birni an yi daidai kenan.
Salim, ina so in gaya maka, ka fara tunanin waɗanda suke masoyanka. Gashi nan addu'ar Hajiya ta sa wasu sun fara bayyana. Ga su nan kuma da ire-irenka. Ina so in shaida muku, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙaramar hukumar Birni, komai ƙanƙantarka komai girmanka, baka isa ka zo ka taka Salim wallahi mu ƙyale ka ba.
Yanzu kai kana goyon bayan abin da aka yi a ƙaramar birni?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Salim ai nawa ne, Salim nawa ne, kuma Allah ya ɗauke shi. Yau in nace zan wa Salim hassada, to wa zan wa? Allah ya bashi.
Yanzu da ƙila Garzalin ne ya samu, ba za ka bi shi ba kenan?
A ni Garzali da mun ba layin mu ɗaya da shi ba. Kuma Ƙwarai da gaske, saboda menene?
Kwankwasiyar?
Baya taimakon al'umma kwata-kwata. Wannan zancen da yake yi, an ɗauko wani, an ɗauko wani, shi ɗan Sharaɗa ne. Ka je Sharaɗan ka ga me ya musu, me yawa Sharaɗan. Ƴan Sharaɗan ai suna jina.
Amma anya ka je ka duba ko ka ga ba abin?
Ƙwarai da gaske. In ban ce ma ɗan Sharaɗa ba ne, ni ma kullum sai na wuce ta Sharaɗa saboda gidana ta nan yake.
Ma me yasa to baka yi kira kira an duba an ba ko da shi ɗaya ɗan takarar na Sharaɗa ba ne ba, Bashir Sanata, kasancewar a yankin adalci.
Alhaji, Allah yake zaɓin nan fa na Madina. Duk abin da kaga ya faru to Allah ne, mu kuma ba ma ja da ikon Allah.
Ma ko dai kana fargaba ne ko kuma tsoron yadda aka fara samun sauye-sauyen 'yan takarkaru wanda aka ce madugunku ya fara, abin zai biyo ta?
Wannan wallahi ko ɗar, wallahi Salim zama daram, Salim zama daram. Ko yau ko yanzu, in Allah yadda kai ne zaka shiga gidan agogo da izinin Allah. 'Yan baƙin ciki, 'yan hasada, haka za ku gani, haka za ku bari. Wallahi azim sai Salim Kano Municipal da yardar Allah.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano, muna ƙara gode muku yadda kuke fitowa kuke ba mu haɗin kai, kuma muna ƙara kiran ku da cewa ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatarku. In an sa akwatin zaɓe, ku tabbatar kun zaɓi Salim Hashim saboda nagartarsa, mutum ne jajirtacce, haziki, fasihi, kuma ba ɗan handuma-handuma ba. Ka je ka nemi Salim ya baka wani abu, bai baka ba, za ka yi wankiya, za ka zo ka nuna mana agogo, ka nuna mana waya, ƙoshe Dubai namu na Kwankwasiyya. Me haka? Me Allah bai ma ba da za ka zo ka dinga yi wani hassada? Kai wasu su ce abin da aka yi maka kai ba a yi daidai ba mana. Ai ba wannan ba ne. Ka gode wa Allah. Yau a ce ɗan Kwankwasiyya aka ɗauka aka ba wannan kujerar, sai ka bi shi ka zauna lafiya, shikenan.